Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu ya yi baƙo na musamman wanda a kafafen sada zumunta kuka fi sanin shi da Ubangidan Fita Kunya, wato MS Radda. Malam MS, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Kafin mu fara tattaunawa, ko za ka ɗan gabatar mana da kanka kaɗan?
Sunana Muhammad Suleiman Radda. Ni ɗan jihar Katsina ne a ƙaramar hukumar Charanchi a garin Radda. So an haife ni a garin Radda, kuma na yi makaranta ta firamare a Radda. Daga nan na wuce kwalejin gwamnatin tarayya ta Daura, FGC Daura. Na yi secondary school, daga nan sai na zo jami'a ta Umaru Musa nan Katsina.
Ana zaune sometime last year, kwatsam sai ga waƙa. Tun kafin, tun ba mu san wa aka yi wa waƙan ba, har muka zo muka fara ganin ka ɗaɗɗaya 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 ana sassaka ka. A Najeriya gabaki ɗayanta akwai sanannun mutane wanda su ba a musu irin wannan waƙar ba. Wai sani an musu, amma takan kamar ta hau da yawa. Me sirrin?
Gaskiya ni bana mai wani abu.
Kuma na fitan kunya.
Eh, ni bana mai wani abu wanda za a ce wai irin ko ina yi ko in hara kaina ko kuma ina mai wani abu irin da yawa ɗin nan. Kin gane, ina yin abu daidai ƙarfi na kuma daidai irin yanda ya ɗauke ni.
Amma matasan Katsina ma sun ce ba daga nan ba.
Shi fa abu, duk abin da kake ma kake yi, ko waye kai ma, kanka ne kai ma. Kai dai duk abin da za ka yi, kai saboda Allah. Kuma duk abin da ko waye za ka yi ma abu, kada ka taɓa tunanin cewa ni na yi ma wani abu saboda ya dawo man da shi. So lokacin da kake tunanin zai dawo maka da shi, ko wani ne kake taimako, idan bai dawo maka da shi ba, za ka ji baka ji daɗi ba. So amma idan ka yi ne saboda Allah, so ba abin da kake tunani, kai Allah kai mawa. So idan ma ya zo ya yi godiya ko ya yi wani abu, kai shi ma idan ma bai ba, kai dama ba ka yi ba ne don wannan abun gan dan ya maka wannan abun ko ya hiɗi ma mutane ko kuma ya abun gan duniya, ba shi ba.
To amma sai muka ga kai kuma kana oil and gas. Me yasa da ka gama makaranta ka ɗauki wannan fannin?
Duk lokacin da na zo a guri, idan ka zo ka ce mani za mu yi kasuwanci da kai ko za mu yi wani abu da kai, farko zan fara kallon ka, zan ga natsuwarka, zan ga yanayin yadda kake da komai naka, zan kalla in ga cewa abin da ka zo min da shi ma farko gaskiya ne. Ni ina ma kaina wannan adalcin. Farko kafin fara abu sai na fara kallon cewa wancan da yake cikin shi ya yake, kai da ka zo min da shi ya kake kai ma farko. To da na zo na fara tunani, sai na kalli kaina a shekaruna, sai na fara cewa to ni idan na fara aiki yanzu ina so in sayi mota, ina so in yi gida, ina son dai abubuwa na rayuwa a matsayina na yaro yanzu mai tasowa. So sai na duba, sai na ce to yanzu ana bani lokacin 45,000 ne ake ban albashi.
Ka yi aikin gwamnati kenan?
Eh, albashin 45,000 ne. Sai na ce a'a, to yanzu aka ban 45, in ban cin komi ma a shekara guda, nawa zan aji? Kuma digiri gare ni. Sai na ce to ya za in sai mota ne? Ni da kaina ne ma kaina wannan tambayi. Sai na ce a'a. To kuma still da na je wajen aikin, sai na ga irin waɗanda suke gabana, waɗanda misali ma irin sun haihe ni, sai na gan su da irin su ma kansu dai, ko mutum ya sayi mota, zaki ga ba wata bace wadda zaka ce kawai kai zaka abin ga da ita.
Ga mota.
Inda da kin ga ai ba sanin gidajen su ne, bari in gani abubuwan da ka zo da shi ofis, shi zan lura da shi.
Sosai.
To tun daga lokacin gaskiya na ga
Aikin gwamnati ba naka ba ne.
Na ga cewa gaskiya kamar ba zai iya ɗaukar ɗawainiya ta ba gaskiya, saboda abubuwan da na sa ma raina nake buƙata in yi ba zai iya ba. To sai na fara tunanin wace mahita zan nema. Sai na fara harka tunanin ya zan iya kasuwanci.
Kuma da oil and gas ɗin ka fara?
A'a.
To.
Shi farko ba oil and gas na fara ba. Akwai abu ne ina lura da wasu abubuwa waɗanda ake buƙata, da kin ga Katsina tana da boda da Nijar. So ina lura da wasu abubuwa da su suke buƙata a Nijar. Sai in saya, idan na saya sai in kai can. Lokacin da na fara zuwa farko muka je, so muka samu Riba ta naira 30,000 da wani abu a rana ɗaya. Na ce, kai, albashin mai NCE rana guda. Kawai sai abin ya ɗan ɗaure man kai. Na ji tsoro gaskiya a lokacin. So sai na ɗan fara zuwa irin in ɗan zaga wajen mutanen, ina tunanin kamar za su zo su ce mani kuɗin nan da aka baka yayi yawa.
Ba daidai ba ne.
Ka dawo ka ansa. A su rage. Ba su rage ba. Lokacin sallah suka ce mani, malam, zo mu sallah. Muka yi sallah. Na ga kai, to wannan mafita ce. Shikenan sai na dawo wani shekare, na ga still na ƙara samun wajen naira 27,000. Ai ko sai na ce, to ni fa na ga guri. To i mana.
Dole ka shimfiɗa tabarma.
Ai, sai na ga na ga guri, kawai sai na ci gaba da shiga. To abin da muke shiga da shi, wani abin za ki ga wani lokaci ne, seasonal ne, ba ko da yaushe za ka kai ba.
Ake buƙata ba.
Yauwa. So da ya zo ya tsaya, sai muka fara tunanin to wace hanya kuma za mu bi, saboda kada abin da ka tara Ya ƙare.
ya ƙare.
Kisa an ce zara ba ta barin dami.
Sosai.
Yauwa. Sai na ma shi abokan kasuwanci na ɗin na can, kamar misali me suke tunani Za a iya kawowa.
yanzu kuma za a kawo.
Muka yi ta tunani, muka yi ta tunani, muka yi ta tunani, babu. So sai daga baya sai muka gano cewa idan aka ɗauko gas daga Nijar aka shigo da shi Najeriya, LPG cooking gas, aka shigo da shi, ana samun wani abu. So daga lokacin sai muka ce to bari mu fara jarabawa. Kuma menene za ka yi shi, ka yi shi kaɗan. Saboda idan ya zo da matsala, to wannan matsalar da ya zo da shi za ka magance ta a hankali kaɗan, saboda baka ɗebo ta da yawa ba.
Sosai.
Ba ta fi ƙarfinka ba. Da farko sai na tsaya na yi tunani, sai na ce to ni yanzu dai na ɗan fara samun jari, to bai kamata in je in limar da su ba, inda wannan sabon kasuwanci ne. Kamata yayi in fara tunani ya zan yi dabara in shiga. Sai na ce, sai na je na nuna kamar ban da ma ko sisi. Sai na je na samu mutane waɗanda ake somawa. Sai na ce ina so zan so masu, zan shigo masa da shi. Duk guda ɗaya na shigo da shi ko 10,000 da wani abu ne haka, ko dubu sha nawa ne. Sai suka rage kuɗin. Suka rage sosai yadda kawai in na shigo da shi ma ba abin da zan samu.
Wayyo.
To ni kuma ai ƙwaƙwalwata ne amfani da ita, ni so nake in shigo da shi in ga yadda ake yi. To kin ga ai ni ba dama ba riba nake so ba.
Ba riba kake so ba.
Ba kayana ba, ba kuma motata ba. So nake yi Ni in je in ga yadda ake yi, ban saka kuɗi na ba.
Kawai dai kana so gani.
In na saka kuɗi na suka lime, ai kin ga shikenan. Na dawo Yawwa, na dawo.
Shikenan, ɗan abin da aka samu ɗin. Na siyan motan ya tafi.
Yawwa, na sayan motan ya tafi.
Ba batun sayan mota.
Na sayan mota ya tafi. Duk da lokacin ni babana ya bani mota gaskiya.
Kana da motar kake ta so ka sayi wata?
A'a, ba mota nake so in saya ba. Ai kin ga ko kana da abu, ai baka akai.
Zaka so Upgrade.
A'a, baka akai. Ai a kamata a ce kai ka saya.
Shine magana.
Kin gane? Sai ne dabara. So da ne dabara sai na je na samo wanda ake shigo ma, sai na ce su zo su shigo da zan riƙa shigo masu da shi. Na je na nemi mota inda ake hayan mota. Direbobin wannan ya ce ba zai ɗauka ba, wannan ya ce kaza, wannan ya suka ta dai min hanya hanya, kuma ina da kuɗin. Ina da kuɗin da zan sai mota kuma in sai kayan duka gaba ɗaya ina da su. Amma sabida in san abin yadda yake, sai na ƙasƙantar da kaina, na riƙa bin direbobi irin suna cewa ba su ɗauka, wannan ya ce min sai na bashi kaza, wannan kaza, wannan kaza. Allah dai cikin nashi ikon ya bani dama na samu wanda zai ɗauko mani. Muka je muka ɗauki wa'annan kayan, muka je muka sau, da muka je muka sau wajen saida ma can gurin su ma suka ƙara min kuɗi da suka gane cewa baƙo ne, farkon zuwa ne. Na je na sau, cikin ikon Allah ni da ƙanina ma shi ma ya kama mani, muka je muka sau kayan nan, muka zo muka fito da su. Muka shigo da shi, muka biya kuɗi. Lokacin kuɗin ma ina jin ko 9,000 ne ko 19,000 ne ake biya. Muka shigo da shi, muka je muka kai masu kayan su lafiya lau. To ai kin ga su inda sun ga ga wani ya samu, wani ya samu kamar gara gara ya samu, ana ɗan ana kwantar da shi, ai kin ga za su ci gaba da bani kaya.
Eh, sosai ma.
Aka ci gaba da bani kaya, har ma wa'anda ake ba ɗin nan ana cewa to kun ga wani haka za ki kawo mu gas ɗin nan, in ba ku rage mamu ba kaza kaza kaza. To ni kuma dama so nake kawai in san yadda ake yin abin.
Understand the market.
Yawwa. So ina tahowa, shi direban da muke aiki da shi ya fara cewa ni fa wa'annan kayan naka sabke masu zan yi.
Kaza kaza kaza, na gaji da wannan aikin, kaza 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 kaza. Ne ta bashi haƙuri, ne ta bashi haƙuri. Muna yin sawu ɗaya, dama sawu uku na sa ma raina cikin zuciyata zan yi, saboda experience nake so in samu.
Sosai.
Farko in za ka yi kasuwanci kamar makaranta ce, sai ka shiga aji ɗaya, aji biyu, aji uku, aji huɗu. Bai yiwuwa ka ga mutum aji shida ka ce kai ma aji shida za ka shiga, za ka yi failing, ba za ka yi, ba zai ta daidai ba. So sai da na fara daga aji ɗaya na aji biyu, aji uku, ina shan wahala, ana gaya min magana, ana tsangwama na, ana wane ne, ana wane ne. Shikenan, muna dawowa muna hito da wannan sawu na hudun. Kawai sai na ce mashi, to ni fa ba da ni za ka koma ba wannan karan, ka je ka kai ma wannan mutanen kayan su. Sai na je na so mota, sai na kira shi ta waya, na ce mashi, to ni fa na sayi mota. Ya ce, ka sayi mota? Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce, a'a, kwantar da hankalinka, wanda kake aiki da shi za ku ci gaba da aiki. Ka dai san inda ake sau kayan nan, ka san inda ake kai kayan nan, ka san yanda ake yi, kuma ka san komai. To kuma mota ka ce, ka ci gaba da aiki da shi, ni kuma zan je in nemi wasu. Ganin inda kin ga mota ta ce kuma na nemi kayan aiki, sai na ci gaba da yi. Ni ma sai na zama ɗan gari. Kawai da na kawo kayana, farashin da kowa ke saida, ni ma haka zan saida. Inda dama wancan abubuwan nake tsoro kada in sa kuɗi na in zo babu fita, kuma na ga akwai fita.
Yanzu ka gane harkar.
Na gane harkar.
Surname ɗinka ya yi ɗaya da na gwamnan Katsina. Kuna da dangantaka mai ƙarfi ne ko kuma kawai sunan gari ne ya haɗa ku?
Shi ɗan uwan mahaifina ne.
Mahaifin naka yana da rai har yanzu?
Babana ya rasu, mamana ta rasu. Ni maraya ne gaba da baya.
Ah, Allah ya Haka a waƙa an faɗa mana, a waƙa an faɗa mana kai maraya ne. Duba da yadda mutane suke son ka a social media ne, a nan Katsina, kafafen sada zumunta ne, Katsinan ne, ka yi farin jini. Kana da kaman mentorship program, wato ka zama kaman allon kwaikwayo mutane, kakan je irin wurare ka yi maganganu, ka ba wa matasa shawara, ka ɗaura su akan hanya. Kana irin wani abubuwa a Katsina?
Ina son ma mutum ya zo ya tambayi shawara wajena, ko kuma in je guri a tambaye ni wasu abubuwa in yi magana kansu wanda za su taimaki mutane. Kuma ni duk abin da mutum yake buƙata akan kasuwanci na, wallahi ba zan ɓoye mashi ba, sai na gaya mashi, saboda kowa rabon shi yake samu.
Kana da kamar NGO ne ko kuma wani abu haka?
Wani foundation?
Eh.
A'a, ina da group dai da na buɗe waɗanda na ware wasu mutane daga ciki. Su duk wani aiki idan ya tashi, kamar na gyaran masallaci, makaranta, wannan Abu dai ne na yi ma kaina, no need ma in zo in faɗe shi a idon duniya.
Abin taimakon al'umma dai. Na gane. Haka.
Wani dai taimako wanda ya kamata, wanda na ga ya cancanta, ko na asibiti ko na wani abu, zan ɗauki daga mutanen nan wanda na ga sashen yake, zan ce mashi ka je ka yi kaza. Idan kai kaza, zai turo min bill ɗin gashi. To dama muna da account da muka ware muna yin wa'annan abubuwan, amma account ɗin ba ko da yaushe yake da kuɗi ba. Inda mu 'yan kasuwa ne, idan mun samu To daga ciki sai mu ce, to wannan bari mu hidda, wannan ba haƙƙin mutane ne, bari a hidda masu nasu.
Za a yi. Masha Allah.
Sai a aje. Idan kuma Allah ya sa lokacin babu kuɗi cikin account ɗin, za mu je, ko kuma akwai layi, so za a ce a ɗan jira a gama da waɗanda ke gaba, ko kuma irin in matsalar ka wani matsalar shi ta fi taka, so za mu iya cewa bari a fara yi ma wani sannan kai, saboda kin san inda duniya take, baka cewa komai za ka yi.
Yadda duniya take. Ka ce baka yankewa siyasa ƙauna ba. Kawunka yana gwamna. Baka fita ka mishi campaign?
Ina mashi sosai.
To kana siyasa kenan ai.
Ai shi nake ma.
Ai dama ba wai naka ba nake magana. Irin grassroots kaman, to yanzu a ce ni yar Katsina ce. Sai in ce yau ne ina so in fito in nemi State House of Assembly. Za ka mara mun baya?
In kin zo min da manufofi masu kyau waɗanda na natsu da su, na gamsu da su, na ga kuma waɗanda za su taimaki mutane ne, zan mara maki baya.
To magana da nake yi kenan. Ba ka siyasa kai a karan kanka.
Ina yi ta abin ga ta taimakon wani.
Yawwa, ta taimakon wani.
Ina yi.
Ubangidan ne dai kenan kai. True and true. Ta duk inda aka taba dai kana yin ubangida.
Ai ina yin ubangida, kuma ni ma ina da ubangida.
Ai dama dole ne. Duk wa'annan abubuwan da kake yin, baka ganin kamar ya kamata a karan kanka ma ka yi, za ka fi taimakon al'umma sosai?
Ban da wani interest sosai kan siyasa. Interest ina kan siyasa is very low.
Me yasa?
Ai akwai wani abu guda ɗaya wanda zaka gaya ma kanka gaskiya. Akwai hanyar da in ka biyo ta, kai ka san wannan hanyar ce. Yanzu yau ban yau rintse ido na in ce ina son in zama shugaban ƙasa.
Haka.
Eh mana, akwai abin da kai ka san baka ma bi hanyar ba.
Idan ka rintsa idan ka kace kana so ka yi
Ina so in yi siyasa.
Mai wakiltan jihar ka fa, mazaɓar ka.
Ina da waɗanda nake goya ma baya a siyasa, kamar yadda muka yi magana da ke a baya. So kuma in dai ba a ce ba su siyasa ba, ni ba zan yi siyasa ba. Ko kuma sun janye.
Na gane. Na gane.
Yawwa. Sabida a shekaruna ban rasa komai ba. Menene na hange-hange?
Ka samu ka sayi motar nan.
Motoci ma.
Masha Allah, ka samu ka sayi motocin nan.
Motoci ma.
To.
Motoci ma, saboda ni lokacin da babana yana cewa ka yi haƙuri za ka sai mota da kanka, gani nake kamar wasa yake mana. Na ce to ni ya zan yi sai mota da kaina?
Ana bani 45,000.
Tun ma kafin fara aiki, saboda ina san ko nawa ake biya. Sai yanzu in na abin ga, sai in wata sa'a ma in yi kuka, in ce babana yana nan. Ko jiya na yi mawalkin babana, kuma ne mawalkin da na yi kan shi cewa ina so, ina cewa, "Baba, wace irin mota kake so in canza ma?"
Allah sarki.
Wallahi shekaran jiya sai da ne wannan mawalkin, saboda yanda ji da ni daɗi da yanda ya so mu, ya taimake mu, ya hana kan shi jin daɗi saboda mu. Shi yasa nake ba da shawara, duk wanda ya san baban shi ko maman shi yana da rai, ya taimake su tun yanzu, tun yana da damar da zai taimake su, saboda ita mutuwa ba ta da lokaci, ba ta cewa yau ne ko gobe ne.
Sosai ma kuwa. Sosai, ba ta sallama. Wani shawara za ka ba wa matasa 'yan uwanka?
Su san kansu, su so junansu, kuma duk inda Allah ya rubuta kana za ka ci abinci, ka yi haƙuri da gurin, Allah zai taimake ka. In dai ka ɗauki wannan abin a matsayin sana'a ko ka ɗauke shi a matsayin hanya ta neman abincinka. Amma hange-hange da tunani-tunani, wane yana harkar kaza, ya samu kaza, ya zama kaza, ni ma bari in koma kaza, a'a. Shi nasibin shi ƙila nan yake, kai kuma naka ƙila naka ba nan yake ba. Kowa yana da inda Allah ya tsara mashi kuma inda arzikin shi yake.
Hausawa sun ce laifin daɗi ƙarewa. Yau ma anan zamu da sa'aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku. Assalamu alaikum.